Tambaya ta biyu na wannan mutum, malam, ya ce aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To kuma an ce akwai bid'a mustahsana. Malam, me bayani nan?
Kalmar bid'a kalma ce ta Larabci, ma'ananta fara abu ba bisa misali ba, wato ka yi abu wanda yake ba bisa misali ba. Kuma bid'a a Larabci ta kasu kashi biyu: akwai bid'a lugha, bid'a na lugha shine ka fara abu wanda ba a riga ka ba. Akwai kuma bid'a shar'iyya, wato bid'a na shari'a. Bid'a na shari'a shine ka aikata wani abu wanda Annabi bai yi ba, Qur'ani wato bai kunsa ba, hadisi bai kunsa ba. Abinda ake nufi da Qur'ani bai kunsa ba, wato baya shiga a ƙarƙashin wato wata ka'ida. Misali, zaka iske wani mutum ce maka salati ga Annabi, ai zaka yi ta ne da salati wanda Annabi ya yi, wato salal Ibrahimiyya, saboda ita ce wanda Annabi ya faɗa, saboda haka in kayi wata kayi bid'a. To a nan za mu ce mutumin shine faɗa cikin bid'a saboda mummunan fahimtansa ga dalilin shari'a, tunda shari'a a nan take inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kun ga a nan Allah Ubangiji yana ce ya ku mu'mine, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. To a nan an nuna kowace siga kayi to tayi. In kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yayi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi, yayi. Allahumma salli ala khairin nasi, yayi. Allahumma as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, yayi. Kowane irin salati kayi to yayi dai, don wannan ya shiga a ƙarƙashin umumun nassi. Duk wani abu wanda ya shiga ƙarƙashin tutan nassi to ba bid'a ba ne. Haka kuma addu'a, Ubangiji yana ce ad'uni astajib lakum walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To irin waɗannan abubuwa su ne na gama, gama duka. Duk abubuwa na gama duka in ka bi su baka yi bid'a ba. Abinda ake nufi da bid'a a nan shine ka yi wani abu wanda yake ya saba ma, wato ya saba ma abinda Allah da manzonsa suka faɗa, ya saba ma littafin Allah, ya saba ma sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wasallama. Wannan ana ce mata bid'a shar'iyya, haramun ne. Za ta shiga a ƙarƙashin abin da Irbad ibn Sariya ya ruwaito wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yana cewa iyyakum muhdasatul umuri fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. To al bid'a dalala, bid'a wanda take bata ne, wanda take kuma za ta sa mutum wuta, ita ce ka yi wani abu wanda yake wato ya saba ma dalilin Qur'ani, ya saba ma dalilin sunna, ya saba ma ijma'in al'umma. Duk wani abu wanda ka yi shi irin wannan ana ce masa bid'a. Amma albid'a alhasana, kamar mai tambaya abin da yayi, Sayyidina Umar ibn al-Khattab a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda dai kun sani, sallan nan na asham da muke yi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya raya darare, sai sahabai suka ji, ya fito yana sallah, suka fita sun yi sallah da shi har gari ya waye. Gobe kuma ya fito suka fita tare da shi. Ran uku shi ma ya fita suka fita, sai ya zauna ya ki fita. Ranan fudu ya ki fita da gidansa. Suna zaune, wani ya ce wani ya ce to ana nan, wani ana ɗaga murya don manzo Allah yana ji, ya ki fita. Sai da ya fito musu ya yi alwala fita sallar safe, sai ya ce musu na ji abin da kuka aikata mutane, na ji tsoro za a faranta wannan wato nafila a kanku, kada kuna yi kuna yi Allah ya ce to na wajabta shi a kanku, ba za ku iya ba. Kullum ku yi sallah raka'a goma goma, abun yana da wuya, tare da kuma waɗannan salloli farillu da an saba da su. Don haka na ki fita. Ayyuhan nas, khuzu min al-a'mali ma tutiqun, inna Allah la yamallu hatta tamallu. To saboda haka wato Sayyidina Umar ibn Khattab a zamaninsa, bayan Annabi ba a tara mutane ba, a zamanin Sayyidina Abubakar ba a tara mutane ba, da aka zo zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab ya tara mutane a masallaci, ya sa musu liman, yake to ka karanta musu Qur'ani, ka yi musu tarawihi. Da ya gani ana yi kullum ana taruwa, shi kansa yana fita ana sallah ana sai yake ni'matil bid'a, ya ce lalle wannan bid'a ta yi kyau. Yaya kasancewar ta bid'a? Kasancewarsa bayan Annabi ya bar ta shi ya raya ta, kuma ya tara mutane a kanta, kuma ya haɗa su kan liman guda. Saboda haka idan ka aikata wani abu na alheri wanda Annabi bai yi ba, ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda Annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka Manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an wa min ghairi an yunqasa min awzari haula'i shay'a. To saboda haka duk lokacin da aka ce biɗa mummuna, to a bisa ka'idar abin hadisin nan na Aisha na Muslim, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk mutumin da ya sabantar da wani abu a cikin wannan addini, ya sa cikin wannan addini abin da ba shi da dalili cikin Qur'ani, ba shi da dalili cikin hadisi, ba shi da dalili cikin wato ijma'in al'umma, to wannan abu biɗa ce mummuna, kuma aikin da aka yi komamma ne, wato rusassa ne, ba ta da lada, kuma rusasshiya ce, ba ta da lada, kuma gobe a lahira Allah zai kama mutumin nan saboda ya sa cikin addini abin da babu ciki. Saboda haka abin da nake son gaya ma dan uwanmu nan, duk idan an ce masa wannan abu biɗa don annabi bai yi ba, to wannan ba hujja ba ne. Biɗa zai zama biɗa idan annabi bai yi ba kuma bai shiga ƙarƙashin dalilin abin da annabi ya zo da shi ba, to wannan biɗa ce. In kuma bai shiga ƙarƙashin abin da wato alqur'ani ya to biɗa ce. To amma in ya shiga cikin ƙarƙashin umum na wato dalilin qur'ani ko dalilin sunna ko ijma'i, to wannan bai zamo biɗa ba. Saboda haka kaga kana hawan mota, kana shiga jirgin sama, kana sa kayayyaki irin waɗannan, wannan ga sunan textiles iri-iri kana sawa a jikinka, ba ɗaya a cikinsu wanda annabi ya sa, ba ɗaya a cikinsu wanda sahaba sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman suka sa, ba ɗaya a cikin waɗannan sahabai ya hau mota ko jirgin sama. Duk kana amfani da waɗannan abubuwa. To ta yaya kana halasta biɗa ta wani fuska, kana haramta ta ta wani fuska? Hakika idan an ce biɗa dai shine sabon abu, amma idan sabon abu biɗa ne, to amma yaya biɗa mazmuma, biɗa abin ƙi? Biɗa abin ƙi shine biɗan da ta saba ma ka'idar addini. Wannan biɗa biɗa ce ta shaidan ce, wanda zai yi ta da ita duk a cikin wuta suke gobe a lahira. To amma biɗa wanda yake wato abu ne wanda yake an sabanta yin sa, wato an yi shi amma an yi shi daga baya ne, in ya dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to wannan bai zama biɗa ba. Saboda haka kaga wasali da muke yi ga Qur'ani da rubutu da sauransu, duk waɗannan abubuwa bid'o'i ne waɗanda sun zama biɗa hasana. To idan yana so ya san biɗa hasana dai, irin waɗannan abubuwa su ne biɗa hasana da muka faɗa. Allah ya sa mu dace.